CNSP ta ƙaddamar da wasu manyan injina na samar da wutar lantarki a jihar Diffa a ranar 25 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2026. Salamu alaikum, yau take 26 ga watan Julai shekarar 2026, shekara 3 daidai da amsar ragamar mulki da gwamnatin CNSP ta yi a hannun shugabanni na demokaradiyya. Muna amfani da wannan damar domin yi ma kanmu barka da kuma farin ciki na zagayowar wannan rana. Rana wadda Nijar ta samu inci na gasken gaske. Rana wadda Nijar ta samu kafa da damar yin duk abubuwan da take so wanda ya daidai da ra'ayi da alƙiblar al'ummar ƙasar. Wannan rana ce ta musamman, dole ne mai farin ciki da zagayowarta da kuma alfahari da ita kanta wannan rana. Duk da cewa akwai wasu ranaku wanda suka zamanto akwai ababe na musamman wanda ya kamata mu yi alfahari da su, wasu kuma akasin haka. Amma dai wannan rana ita ce ta buɗe ƙofar duk wani ci gaba da alkhairai da gwamnatin CNSP ta kawo a cikin shekaru 3 da suka gabata. Saboda haka muna masu farin cikin sanar da mu ko tunatar da mu cewa wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci. Albarkacin wannan ranar akwai abubuwa da dama wanda ake gudanarwa a cikin ƙasar, musamman ma a jihohi daban-daban na faɗin ƙasar. Albarkacin wannan ranar an gudanar da addu'o'i daban-daban a mabambantan wurare a cikin ƙasar, inda wasu wurare aka gudanar da salloli na alƙunutu, wasu wurare kuma game da karatun Ƙur'ani, wasu wurare kuma aka gudanar da sadaka da wasu ababe daban-daban domin neman kusanci da Allah Subhanahu wata'ala da kuma roƙon shi akan ya ƙara sauƙaƙa mana wahalhalun da muke ciki, ya ƙara inganta mu, ya ƙara kare mu da duk sharrin mai sharri. Mai girma gwamnan jihar Agadez Ibrahim Bulama ya jagoranci addu'o'i da karatun Ƙur'ani a Capital Dayir ko kuma jihar Agadez, wanda ya samu halartar malamai daban-daban daga manyan malamai na jihar ta Agadez. Haka zalika a ƙarƙashin jagorancin Sultan Dayir ko kuma sarki mai martaba na jihar Agadez. Wannan babban abin farin ciki ne kuma abin ayaba ne, duba da yadda gwamnoni da sarakan gargajiya suke haɗa kai ake ayyuka ga baki ɗaya domin ci gaban ƙasa, wato a gudu tare a tsira tare. Wannan abubuwa makamancin shi ya faru a mabambantan jihohi a cikin jihohin ƙasar guda takwas. A yaƙi da ƙaramcin wutar lantarki wanda ƙungiyar Nigelec da kuma gwamnatin CNSP suke yi a cikin ƙasar gabaki ɗaya, an ƙaddamar da wasu manyan injina na wutar lantarki ko masu samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 7.5 a jihar Diffa. Mai girma gwamnan jihar na Difa shine ya tarbi ko jagoranci kawo ko tarbar wannan kayayyaki wanda aka kai su a jihar ta Difa a ranar jiya 25 ga watan 7 shekarar 2026. Wannan babban al'amari ne wanda ya kamata mai farin ciki da shi. A lokacin zahi ana fuskantar karamcin wutar lantarki da lalacewar injina har ma da barin su su samu hutu domin kasantuwar tsananin zahi da ake fuskanta. Wannan ya sanya ake fama da karamcin wutar lantarki duk da cewa ba a samu isasshen wutar lantarki wadda ta kai adadin da 'yan ƙasar suke da buƙata ba. Amma alhamdulillahi ana ci gaba da samar da wurare ko kayayyaki wanda suke da inganci kamar yadda aka bayyana. Mai girma gwamnan jihar Diffa ya bayyana farin cikin shi da gamsuwar shi 100% da yadda aka zaɓi jihar Diffa a matsayin wuri wanda za a gwada wannan sabuwar dabara ta yaƙi da ƙaramcin wutar lantarki wanda ƙungiyar Nigelec ta fito da shi da kuma haɗin gwiwa na gwamnatin CNSP. Ya bayyana farin cikin shi da gamsuwar shi 100% bisa wannan dabara, kuma ya tabbatar da cewa wannan abu zai taimaka wajen inganta rayuwar al'ummar da suke rayuwa a jihar Diffa. Baya da haka ya bayyana cewa wannan hanya za ta zamanto ɗaya daga cikin hanyoyi wanda za a bunƙasa ci gaba da tattalin arziki na jihar Diffa. Har ya ƙara bayyana da cewa a yunƙuri da ake na inganta rayuwa na mutan Difa, musamman ma masu rayuwa a karkara da kuma masu aikin noma na rani da na damana. Wannan babbar dama ce a gare su na ci gaba da inganta ayyukansu har ma da a ga sakamako fiye da yadda aka saba gani a shekarun da suka gabata. Ya isar da godiyar shi kai tsaye ga hukumomi na gwamnatin CNSP, haka zalika da a matakin koli shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani bisa irin hikima da himma da yake da ita wajen samo duk wasu hanyoyi ko dabaru wanda za su taimaka wajen kare martaba da ci gaban al'umma na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika ya isar da saƙon shi na musamman ga al'umma wanda suke rayuwa a jihar Diffa, inda ya musu albishir na musamman akan cewa to su ci gaba da nuna farin cikin su da ba da cikakken goyon baya ga gwamnatin CNSP, duk da cewa jihar Diffa tana daga cikin jihohi na ƙashin gaba-gaba wajen ba da cikakken goyon baya akan abin da ya shahi tahiya da gina ƙasa. Wannan babban dalili ya sanya suke ci gaba da cin moriya na hukumomi na gwamnatin CNSP. Baya da haka kuma ya tabbatar da cewa za a ci gaba da amfani da wannan wutar lantarki ko wannan injina ta hanyoyin da ya dace wajen samar da wuta ga al'umma wanda suke da matuƙar buƙatar ta a wannan lokaci. Wannan babban abin farin ciki ne wanda ya kamata a jinjina ma Nigelec da kuma gwamnatin CNSP kamar yadda ya ce. Baya da haka, ɗakin taro na Mahatma Gandhi ya amshi bakuncin ministoci da wasu jagorori na ƙasar ta jamhuriyar Nijar a ranar yau da sanyin sahiya.
Wannan zama ne na musamman wanda aka shirya shi musamman ga hukumomi da al'umma na ƙasar gabaki ɗaya domin zama a tattauna akan manyan batutuwa wanda suke da alaƙa da ƙasar mu a ranar yau, albarkacin cika shekara 3 da kafuwar gwamnatin CNSP a matsayin jagora ko gwamnatin da take jagorantar ƙasar. A ciki har da Firaminista Ali Lamine Mohamed Zeine da kuma wasu ministoci na cikin ƙasar, wato har da ministan cikin gida da dai wasu hukumomi na ƙasar, har ma da su General Ibro da wasu makamantan wannan. Zama ne na musamman wanda aka maida shi ko aka mayar da hankali kai tsaye akan manyan batutuwa da kuma abubuwan da ya kamata a inganta a cikin shekaru 3 nan da suka gabata wanda ba a yi su daidai ba, da kuma samar da wasu sababbin abubuwa wanda suke da muhimmanci domin a cin musu nan da shekaru masu zuwa. Wannan su ne kaɗan daga cikin dalilai da suka sa aka gudanar da wannan zama ko taro tsakanin hukumomi na ƙasar da al'ummar cikin gari ko kuma mu ce fararen hula. Wannan yana da muhimmanci. Muna amfani da wannan damar wajen ƙara yi ma ƙasar mu addu'a akan Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ƙara buɗe ƙwaƙwalen shugabanninmu wajen ci gaba da fahimtar abubuwan da suka dace domin kawo mana ci gaba da muhimman ababe wanda za su amfani ƙasar, su amfani al'ummar ƙasar. Kuma wata muhimmiyar sanarwa wadda take da muhimmanci, duk wasu 'yan Nijar, musamman ma mazaunan ƙasashen ƙetare, su tsaya su saurare ta. A ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, Président de la République, chef de l'État, da kuma ministère ta Affaires étrangères ko minista harkokin waje ta cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ana shirya wani babban taro karo na biyu, taron da zai samu halartar duk wasu wakilai na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a ƙasashen ƙetare. Taro ne wanda za a yi shi domin tattauna muhimman batutuwa wanda suke da alaƙa da al'ummar ƙasar Nijar masu zaune a wasu ƙasashe. Wannan taro dai an shirya shi a shekarar da ta gabata, kuma za a maimaita shi a ranar 28 zuwa 29 ga wannan wata da muke ciki. Taro ne wanda yake da muhimmanci 'yan ƙasar Nijar mazauna ƙasashen ƙetare su halicce shi bisa jagorancin mutanen da aka yarda da ƙwarewarsu da kuma bayyanawa ko kuma jagorancin su a cikin ƙasar. Wannan yana nuni da cewa duk wasu 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare, babbar dama ce a gare su akan su bayyana ababen da suke ci musu tuwo a ƙwarya da zimmar gwamnatin CNSP su shiga su yi ruwa su yi tsaki domin ganin cewa an magance musu wannan matsala ko kuma an shayo kanta nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Wannan babbar dama ce ga al'ummar Nijar masu zaune a wasu ƙasashe akan su turo jagorori ko wakilai na musamman wanda za su wakilce su domin bayyana ma gwamnatin CNSP matsalolinsu da zimmar a magance ta ko kuma a ci ƙarhinta ta yadda za a taimaka ma al'ummar mazauna ƙasashen ƙetare. Nijar tamu ce, baka zaune cikinta.
Ce hilin jirgi kamar Diori Hamani namu na Nijar, shi ɗaya ne babban hilin jirgin da ke sa mu alaƙa da sarwar ƙasashe Mu kuma ka san Nijar ƙasa ce da bata da teku, bata da gaɓa.
na duniya gaba ɗaya.
Kenan komi ke zo muna hilin jirgin nan ne. Hilin jirgin nan da an kai mai hari, duniya gaba ɗai za ta hirgita. Zance da an yi shi zai shiga duniya. Mun gani ce musu sun kai, in kun tafi ku ƙone, kuna ƙonewa kuma kuna aiko muna Hotuna, video.
hotuna.
Oh, kuna ƙonewa kuna aiko muna video mu yaɗa duniya. Mun gani haka an kai. To ka gani kenan abu dalili na biyu, hilin jirgin nan da shi ne ya zama muna kama tekunmu. In an ƙone shi, mutane duka sarewa za su yi, jirage za su barin zowa Nijar. Kenan menene ake nuhi? A gurfanar da Nijar. In an gurfanar da Nijar, menene za a gwadi? Shugabannin Nijar sun kasa. In ba mu Allahnku Nasaru kun ka maido ba, ƙasar ku ba ta tashi. Ka ji guri na biyu da sun ka so su cimma. Sun kawo wannan hari na biyu, ba su bari ba. Har yanzu suna ga shirye-shiryen hari.
Ko yanzu
don 'yan Nijar har yanzu, 'yan Nijar su sani, su bar kwanci da kaya. Ana cewa kwanci da shirdi ko? To ka a kwanta da shirdi. Har yanzu kai sai dai radda ƙasa ta naɗe.
Ba su bari.
Ba su bari. Tunda ba su ne ke zowa ba, inda kamar wadda sun kai sarwar ƙasashe, ka san sun yi Vietnam ko? 'Yan ƙasarsu ne ai sun kai yaƙi da Vietnam, ya an ka ƙare su, sun ka ga za su ƙarewa sun ka bari. Sun yi shi nan da makwabciyarmu Algeria, da sun ka ga za su ƙarewa sun ka bari. To mu bambancin ba su ne ke zowa ba.
Sojan haya ne suke ɗoka waɗanda sun ka juye ma kai, su ba su kuɗi, su ba su makamai, su ba su aƙida, su ce musu ku je ku yi kaza.
Na'am.
To yanzu duniya kuma mutane imani ya kauce. Wani da ka gwada mai kuɗi da karkarwa, in uwarshi ma ka ce ya yanke, sai ya yanke.
zai karɓa ya
Nawa sun ka yanke uwayensu, mun gani.
Ƙwarai kuwa.
To ka gani ko? To shine matsalar. Inda su da mu ne, da wannan zancen ya ƙare.
Su hito ai gaba da gaba.
Su hito man. Su hito a yi gaba da gaba, kamar wadda an ka yi shi Vietnam, kamar wadda an ka yi shi nan Algeria. Ba su hitowa. Ba su hitowa. Tsakankaninmu ne. Yau in ka tardo guda ya mutu, to in ba ɗan Nijar ba ne, yalla ɗan Burkina ne ko ɗan Mali. Kenan wa adda asara? Kullum mu ne.
Haka ne.
Tun da mun ka kore su wannan, tun nan ne ya kamata mu yi lissahi, mutanen ga kenan zaman ga da suke yi cikin ƙasarmu ba don alherinmu ba ne. Akwai wata manuha gare su da sun ka so su cimma. To manuhan nan mu mun ka hana su cin mata. Maharin da ka ga yanzu kwan jini wannan da wannan hari da komi da komi. Kenan wannan hari ba barin shi za a yi ba. Harin nan da sun kai niyya bayan aéroport, an ce a kawo hari fada shugaban ƙasa, an ce a kawo hari Tondibiya, hari uku ne. To shi abin da Allah bai ɓata ba bai ɓaci.
Sosai.
Tun kan su kai ga harin 16 da 17 ga wata, sai mun ka kama su, sarwarsu. Kenan harin nan fada shugaban ƙasa da harin Tondibiya da kun ka ga ba a yi ba, waɗanda ya kamata su yi shi an kama su Kenan sarwa da ba a kama ba sun ka ji tsoro sai sun ka gudu.
ne. Su ne aka kame.
Yanzu masu hari nan hilin jirgi ne. Kun ga gidan da sun ka kama ko? Ba kun gan shi ba? Inda sun ka gabas da hilin jirgi kilo guda. Donc su ne sun ka kawo hari wannan. Sai wani gungu da ya hito bayan ruwa, tunda dukansu bayan ruwa sun ka hito, kuma dukansu mutanen Nusura ne. Waɗanda sun ka kawo wannan hari, duka mutanen Nusura ne. Shine suka ce ma Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, wai kamar ƙungiya mai kama ma musulmi. Kai kana yankan musulmi kullum, kana sace kayan musulmi kullum, kana yi ma matan musulmi fyaɗe, wa abbai gane shi ba? Abin da suke gai. Kuma ka ce wai kai kana taimaka ma addini da musulmai. Saboda Allah, in ba rena hankali ba. Ko mahaukaci ka gaya ma wanga zance, ya san tatsuniya ce kake yi.
Tatsuniya ce sosai ma kuwa.
To, baka bar ni ba, ka yanke ni, an yanke. Kun ga mutum an yanke kai, an aza kai bisa gangar jiki, ko ba ku gani ba?
Sosai kuwa.
Matan da an kai ma fyaɗe, kun gani ko ba ku gani ba?
An gansu.
Kowa ya gani, fyaɗe ana yi musu.
Sosai.
To, waɗanda an ka sace dukiyarsu, wa bai gani ba? Waɗanda an ka sace, an ka kai su, an ka turke, ko bayan gari sai ka yi shi nan turke, wa bai gani ba? Sai uwayenka sun kawo kuɗin da ba su da.
Ƙwarai.
Wasu sun sai da gonakinsu, sun sai da duk abin da Allah ya mallaka musu don su kai a sako musu ‘yan uwa.
Haka.
Sarkin Gobir, Sabon Birni, sun ka kama shi sai da sun ka kashe shi.
Haka ne.
Wa bai gani ba? Waɗannan su ce addini ne suke taimaka ma. Fi sabilillahi, in dai mutum na da hankali, maganan nan ta shiga kunnenka har ta kama hankalinka.
Ba zai yi ba.
Kenan kaga mutane ne da unhwani ne Turai, Emmanuel Macron na Faransa ke yi da su. Kuma shi Emmanuel Macron bisa kai ga wasu 'yan ƙasanmu da annan tare da mu, ko ƙasashenmu, ko ƙasashen Afirka, tunda akwai ƙasashen da ke hitowa da wata uwar duniya su zo su shiga cikin wannan fitina saboda kuɗin da ake ba su. Don su ne sun ka turo su. Mun kai sa'a mun ka kama gungu biyu waɗanda ya kamata su kawo hari fada shugaban ƙasa ko fadar ƙasa za a cewa da can Tondibiya. Waɗanga da sun ka zamna nan gabas ɗin hilin jirgi kilo guda cikin wannan ɗaki, su ne sun ka kai hari wannan. Sai waɗansu da sun ka taso tun 17 ga wata wajen ƙarhe 11, 23 heures, ƙarhe 11 na dare, suna tahiya kan su kawo, su ne kaga sun ka karɓi taksi, kuma da taksi ɗin da sun ka saye tun da sun ka zo 15 ga wata, akwai cikinsu wani da ya sayi taksi uku. Ya sayi taksi uku. Waɗanda sun ka saida musu taksi suna nan, an gansu, an kama su, an yi musu tambayoyi.
Taksi duka 'yan ƙanƙanan murtsatsin taksi wannan da ko sun yi tsada ba su yin miliyon 2, duka ya saye su miliyon 3 da jika 500. Haka ya sayi guda duka, ya sayi uku. To su sun ka tai sun ka tarbo su sun ka kawo su ne kaga an ka kashe cikin taksi nan bisa kai ga goudron bakin hilin jirgi. Waɗanda sun ka samu sun ka shiga wannan da su sai cikin hilin jirgi, waɗanda sun ka yi halbe-halbe wannan, su kuma su ne sun ka kwana nan gini wannan na kilo guda gabas ga aéroport. Ka ji yadda sun ka tsara. To shi ne na ce abin da Allah bai ɓata ba bai ɓaci. Kuma mu ma ba kwance muke ba. Mun san da wannan. Waɗanda mun ka kama da tsarin da mun ka yi, abu ne ina zuwa gare shi. Babu ƙasar da za ta cewa ta hida a kai mata hari. Babu.
Babu ta a duniya.
'Yan ƙasar Nijar kar su ji nauyin wai an kawo musu hari yau, an kawo musu hari gobe. Faransa da ke nan tana wannan minahicin a kawo muna hari. Ƙasarsu, babbar ƙasarsu da aka ce ma Paris, dare guda hari bakwai an ka kai mata. Shugaban ƙasarsu yana kallon
bal.
Tawaya wannan. Yana kallon tawaya, hilin tawaya, sai da an ka hidda shi. 'Yan ta'adda sun kai ma Sun kai hari.
Sun kai hari.
Akwai wani wuri da ake wasa ana shaƙatawa, cikin minti 30 mutum wajen 19 sun ka kashe nan da cikin minti 30. Baya waɗanda da an ka je an kai lissafi, mutum 135 sun ka mutu.
A cikin Paris.
Cikin Paris, babban birnin France. Ya Ingilishi ke cewa Paris. Cikin Paris. To, ai Paris ba Yamai ba ce ko?
Ina.
To, kenan ka ai wasa da hankalin mutane a ce a babu tsaro ana kawo muku hari. Dare guda hari bakwai an ka kai ma Paris. Cikin abin ga, mi aka ce mishi, ina ji shekara, ita France sai da an ka kai mata wajen hari 100 daga 2013 watan Mars zuwa 2024 watan Nuwamba, fiye da hari 100 an ka kai ma Faransa na ta'addanci. To in wani abu ne, ai kenan mu gado ne ma mun kai.
Gare su ba.
Oh, ko sa'ad da muna bayin su. To mu yanzu tunda mun hita bayan su, wani gado a tsakankanin?
Shikenan.
Babu gadon jini, babu gadon kabilanci, babu gadon addini.
Na'am.
To kenan mutane su jinjina ma sojawansu. Tunda kaga mutanen ga da sun ka zo, na ce ma banda an kama, waɗanda duk sun ka zo sun ka kawo harin ba wanda ya hita. Waɗanda sun ka hita su ma mun gane su da baya, ba su zo wajen harin ba. Su ne masu iza wawa rima.
Na'am.
Su suna can, nasaru na gaya musu ga yadda za ku yi, su kuma suna gaya ma waɗanga da ke zuwa su kai hari ga yadda za ku yi. An ka ce su ƙone duka hilin jirgi. Suna ƙone shi, suna bidiyo, suna aikawa, sai a yaɗa ma duniya. Kaga an cimma buƙata ta farko da ake so a yaɗa ma duniya a gwadi ba mu isa ba.
Haka.
Buƙata ta biyu da ake son a taɓarɓare rayuwarmu ta Niger, a gwada ma duniya shugabannin ƙasar Niger sun kasa. Kenan dole ƙungiyar Nations Unies ta ce a komo Niger bisa kai ga tilas a yi musu ɗauki. Ka ji tsarin da sun kai. To shi ne a hare-hare wannan ba za su bari ba. Na ce ma takaici guda, ba su ne ke zowa da kansu ba. Da in an ƙare da juna sai a sasanta. To yanzu waɗanda ke mutuwa ba 'yan ƙasarsu ba ne. Kuma sun samu ƙasashen baƙin mutum da hankalinsu kamar ƙasa ce a ciki da ba su gane ba, cuta musu ne ake yi. Suna nan cikin ƙasashen nan na baƙin mutum, suna daga nan suna tsara ta ana cuta.
Ana cuta mana.
Ka ji matsalar yaƙin da muke yi. Amma duk da haka nan, kowa ya gani, nan da nan jami'an tsaro sun ka zo sun ka tsaida wannan hari. Waɗanda sun ka kashe sun kashe, waɗanda aka kame An kama.
an kama.
Cikinsu ne ma wasu sun ka yi muna bayani, sun ka ce ko harin da an ka kai Bamako tare da su. Na 25 ga watan Afrilu, wannan wata na 4 na wannan shekara dai 2026, tare da su an ka kai hari. Sun ba mu ma bayani bisa kai ga harin yadda sun ka kai shi.
Na'am.
To kaga shine Kenan manufa ce Faransa ke son ta cimma bisa kaiwa hari wannan hilin jirgi. Su ne manuhar da na gayi, ko gobe ba bari za su yi ba. Amma wannan kai ya sarar da mu, don wadda ake kawo muna hari, an yi zaman kai musu hari. Kuma in dai Allah ya yi duniya, sai kaji sun koma gurbinsu.
Ƙwarai kuwa. Insha
Akwai wani babban masani, zan cewa ɗan ƙasar Amerika na irinmu, da ya ce kaji kullum sai sun koma cikin akurkinsu.
Na'am. Ma'anar shi?
Kaji sai sun koma akurki. Kenan gyado Seku, kasan ya ce minahici kuikuyu ne ko?
Ƙwarai, mai shi yake bi.
Mai shi yake bi.
Ƙwarai.
To wannan sai ta faru gare su.
Ga su Faransa ɗin ba.
Insha Allah.
Insha Allah. To Allah ya taimake mu.
Amin.
Kasancewar suna, kun yi zancen sun so su ɓata sunan Nijar ta hanyar wannan hari na hilin jirgi, saboda na ɗai a ruhe muna ƙofa ta saduwa da duniya. Kuma mu gashi ba gaɓar teku gare mu ba. A cikin wannan yanayin, yau shekara 3 kenan da iyakarmu da ƙasar Benin take ruhe, inda muke samun gaɓar teku da sauƙi. Amma sai muka ga kwanan baya shugaban ƙasar Benin ɗin ya kawo ta ziyara a nan Nijar, kun tarbe shi da hannu biyu-biyu, amma tattauna wannan zancen cewa in Allah ya so nan ba da daɗewa ba za a buɗe iyakar. Nan take 'yan Nijar da 'yan Benin suka yi ta zumuɗi, ana murna, wai yaushe ne ya buɗe iyakan? Kowa yana ta tambayar kanshi. Yau da yake ga mu gaba gare ku, wani bayani za ku yi mutane gaba da?
To, alhamdulillah, yadda ka gayi, shugaban ƙasar Benin ya zo kuma mun karɓe shi, kowa ya gani, fi sabilillahi, da hannu biyu da zuciya guda. Mun tattauna, ya gane, na gane da ruhe iyaka wannan kuskure ne. To, iyakar dai na farko, abin da nake son mutane su gane, ba mu mun ka ruhe ta ba. Ruhe iyaka wannan tarihi gare shi. To, ɗan adam kuma
mantuwa gare.
Mantuwa gare. To, mu ba mu son mu zamanto 'yan adam masu mantuwa. Akwai ɗan kokowa.
Ƙasar Mali ta bayyana wasu fitattun kayayyaki wanda aka shigo da su cikin ƙasar da zummar ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma 'yan tawaye masu iƙirarin kafa ƙasarsu ko amshe ragamar mulki a ƙasar. Wasu kayayyaki na musamman wanda ƙasar ta bayyana ko ta shigo da su a ci gaba da yaƙi ko fatattakar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da take yi a ranar 25 ga wannan wata na bakwai shekarar 2026 sun sauka lami lahiya Bamako da wasu wurare ko manyan sansani na jami'an tsaro, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana. Mu diba mu ga yadda aka shigo da kayayyakin da kuma irin ingancin kayayyakin a bainar nasi.
En vue de la lutte contre le terrorisme, les forces armées maliennes et leur partenaire stratégique, la Russie, poursuivent leur mission avec efficacité et détermination en se renforçant régulièrement avec des équipements militaires ultramodernes pour faire face aux enjeux sécuritaires. C'est ainsi qu'un important convoi de matériel militaire russe est arrivé tôt ce samedi matin 25 juillet 2026 à Bamako. L'impressionnant convoi militaire contenant des blindés de transport de troupes, des blindés de combat, des engins du génie civil et militaire, des pièces d'artillerie, entre autres, aura fait 10 jours de trajet du port de Lomé au Togo pour Bamako, en passant par Sikasso, Bougouni, Ouéléssébougou, puis Sénou. Également, une bonne partie des armements, l'arsenal militaire, était chargé sur des transports lourds, notamment des remorques couvertes de bâches. L'arrivée de ces nouveaux équipements militaires illustre davantage la vitalité et l'efficacité des relations militaires entre le Mali et la Russie, déterminées à lutter efficacement contre le terrorisme sous toutes ses formes.